Qulubihim. Allah ya ce waɗannan su ne Allah ya san me ke cikin zuciyarsu. To kai me za ka yi da su? Sai Allah ya ce fa'a'rid anhum, na farko ka kau da kai daga wurinsu, wa'izuhum, kai musu wa'azi sosai, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha, ka gaya musu magana mai ƙarfi. Saboda shi munafiki, kamar yadda ake cewa makaho bai san ana ganin shi ba sai an zungure shi. To haka nan munafiki yake, shi in ba wa'azi ya ji mai zafi a kan shi ba, baya sanin cewa an san da abin da yake yi. Don haka shi yasa ake faɗi a wasu ayan cewa wato a gallaza musu, waghluz alaihim, saboda wurin magana sai an gallaza musu su suke sanin ana magana. Amma wai ka tsaya kana lallashin su, su ba haka nan yake shiga zuciyarsu ba. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta bi idhnillah. Sai Allah ya ce mu fa ba mu aiko wani manzo ba sai dan a mishi biyayya da izinin Allah. Ba an turo manzo ne dan a saba mai ba, an turo shi ne gare mu dan mu mishi biyayya. Allah ka ba mu ikon yi mishi biyayya. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka yastaghfirullah fastaghfara lahum ar-rasul. Da a ce lokacin da suka yi sabo sun zo suna neman gafaran Allah, su neme ka kai manzo ka gafarta musu, to lawajadullaha tawwabar rahima, da sun samu Allah mai gafara ne. Fala wa rabbika, sai Allah ya ba mu ka'ida, na rantse da Ubangijinka, la yu'minuna, ba su imani ba, ba su yin imani, ko ma wane ne, da mu da ku da su duka an shiga, hatta lilgaya sai ta zo, yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun hukunta ka kai manzo cikin duk sabanin da ya faru a tsakaninsu. Me manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam? Waɗannan su suka yi imani. Ya Allah ka sa mu cikin wanda suka yi imani. Har sai an yi haka ne muka zama masu imani. Duk musulmi in sun yi saɓani, mai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, wannan shine zai fitar da su daga cikin kukumi da takura da matsala da suke ciki. Bai tsaya nan ba, Allah ya ce thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kuma kar su ji kunci a zuciyansu game da abin da ka hukunta, kuma su sallama gaba ɗaya wuyansu su sallama. Allah ka ba mu ikon sallama ma hukuncin manzanka. Wannan shine siffar mu'minai, ba su imani ba fa har sai sun hukunta manzo Allah cikin duk abin da yake faruwa a tsakaninsu. An yi saɓani tsakanin mutum biyu, to me manzo Allah ya ce? A kawo sunna annabi a buɗe a karanta. Ana kawowa aka duba, sai duka musallama, amanna sami'na wa ata'na, mun ji mun yi biyayya. Wannan shine zuciya mai kyau na muminai. Inda kowane musulmi haka yake, to da duk al'umma ta haɗu wuri guda, babu rabuwa, ba saɓani, ba ƙungiyoyi, babu ra'ayoyi, ba babbance-babbance, babu jama'o'i, babu faɗa tsakanin juna, sai mu zama al'umma ɗaya kawai, wanda haka asalinmu muke. Mu ne muka zo da ra'ayoyi da son zuciya sai muka rarrabu. Amma in mun tsaya akan hukuncin sunna, a kawo sunna a hukunta, sai duk musallama, to sai ga al'umma ta haɗu. To waɗannan duka suna nuna mana girman biyayya akan sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, asar wato hadisai da dama da kuma ayoyi wanda suke nuna mana haka. Akwai wata ayan mai kama da wannan da ta zo cikin suratul Nur, inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na. Sukan ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzo, kuma sun yi da'a. Thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di zalik, amma sai ga wasu kuma bayan haka su sun juya baya, ba su sallama ba. Wa ma ulaika bil mu'minina. Allah ya ce waɗannan da suka juya baya ba mu'minai ba ne, domin ba mu'minai ba ne su, an kore musu imani ba dan komai ba saboda jin juya baya da suka yi, suka ƙi yadda da hukuncin manzo Allah sallama. Sai Allah ya ce wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum. In aka ce ku zo ga Allah, ku zo ga manzo domin ai hukunci a tsakaninku da Allah ya ce, annabi ya ce, idza fariqun minhum mu'ridun, sai ga wasu daga ciki sun juya baya, su ba su yadda ba, su ba su yadda ba. Wa in yakul lahumul haqq ya'tu ilayhi mud'inin, afi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yukhifa Allahu alaihim. Shin wato inda wani rabo ne za su samu, ba za su juya baya ba ai, amma tun da wannan wahayi ne ba su so kuma asali, sai su juya baya.
Shin a zuciyarsu akwai shakku ne ko suna tsoron menene suka juya ma Allah, suka juya manzo? Bal ulaika humuz zalimun. Allah ya hukunta waɗannan su ne azzalimai. Ayoyi da suke magana game da siffan munafukai da kuma haɗarin munafunci suna da yawan gaske cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suke nuna girman haka. Don haka muna iya komawa ga littafi mu ci gaba. Wannan waɗansu ne daga cikin wato siffofi na munafukai wanda muka ji, wanda ya zo cikin waɗansu hadisan Annabi sallama. Dama tun a farko can mun ji ai siffofin munafukai guda huɗu ne. Duk wanda ya cika su ya zama munafiki tsantsa. Ka haɗa shi da waɗannan hadisai da wannan da Imam Muslim ya ruwaito shi wanda yake magana akan sha'anin sallah. Abdullahi dan Mas'udin yake cewa laqad ra'ayna wa ma yatakhallafu an salah, mun gani a zamaninmu ba mutumin da yake kin fitowa sallah illa munafiq ma'lumun nifaq. Sallah wannan da ake yi a zamanin su ba wanda yake kin fitowa sai munafiki, wanda an san shi da munafinci. Kenan sallah, halartar sallah cikin jam'i na daga cikin imani, ƙin zuwanta kuma yana siffanta mutum ne da munafinci. Har ila yau Abdullahi bin Umar ya ruwaito kwatankwacin wannan, yake cewa Annabi sallama ya ce, ko a zamanin mai yake cewa kunna idza faqadna ar-rajul fi salatul isha wa salatul fajr. A zamaninmu muna yawan kula in muka ga mutum baya fitowa sallan subahi ko sallan isha'i, a sa'ana bihi zan, sai mu muna na zato gare shi. A zamanin sahabbai in sun ga mutum bai fitowa sallan subahi da sallan abin nan isha, dama wani hadisi ya ce mafi nauyin salloli kenan akan munafukai guda biyun nan, sai mu muna na mai zato cewa wane ko yana da munafunci ne. Kun ga wannan shi ya gyara al'umman farko, kuma shi zai gyara al'umman ƙarshe. Al'imam Malik ya ce ba abin da zai gyara al'umman farko sai abin da ya gyara al'umman ƙarshe. Ƙoƙarin tsare sallah, ƙoƙarin tsare abubuwa da suke na ibada, da ƙoƙarin kula kar a faɗa cikin munafunci, duk haka suke. Amma mu a yau kowa yana da yanci, in ka so ka yi, in ka so ka bari. Yanci ake bayarwa har a cikin addini. A wani hadisin Annabi sassan yake cewa man tarakal juma'a thalathan min ghairi uzrin fa huwa munafiq. Duk wanda ya bar juma'a, Ibn Hibban ya ruwaito, sannan kuma an sa shi cikin wato Nasiruddin Albani ya inganta shi cikin Sahih Targhib wa Tarhib. Duk wanda ya bar juma'a uku bai je ba, wannan munafiki ne. Juma'a uku mutum bai je ba ya zama munafiki. Don haka waɗannan irin ayyuka duka suna nuna mana munafinci fa ba nesa yake ba da mu. Idan muka yi sakaci yanzu nan zai kama mu. Don haka sai mun iyakan ƙoƙari wurin faɗa da shi domin mu nisance shi. Shi ma muna addu'a Allah ya nisantar da shi daga gare mu, don kar ya zamo mun haɗa hanya da munafunci. Babban cuta ne, domin su ne fi darkil asfali minan nar, ranar alkiyama a can ƙasan wuta ake ajiye su. To wannan da ire-irensu suna da yawa. Misali kamar wannan hadisi na Abu Huraira muna iya tsayawa a nan insha Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wato hasulatani la yajtami'ani fi munafiqi, siffofi biyu ba sa haɗuwa a jikin munafiki. Siffofi biyu ba su haɗuwa a jikin munafiki. Na farko, husni sumti, mutum ya zamo mai yawan kawaici, wato kar ya zamo mai yawan surutu sarsar wanda magana ba ma'ana, yana da yawan kamewa da shiru. Na biyu kuma alfiqhu fid din, ko fiqhun fid din, fahimtan addini. Fahimtan addini, Allah ya baka fahimtan addini ya kuma baka natsuwa wurin rashin magana sai magana mai ma'ana. To wannan siffan mumini ne, Allah ka ba mu wannan siffan. Annabi sallallahu alaihi ya ce waɗannan siffofi biyu kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya rawaito, Ba su haɗuwa a jikin munafiki. Munafiki ba zai siffantu da su ba. Siffofi ne wanda yake ba su ƙarewa, suna da yawan gaske. In ba a nan ba su ƙarewa, wato suna da yawa ƙwarai. In za mu yi ta karanta hadisai da suka yi magana kan munafunci da munafukai da kuma kishiyan haka, zai ɗauke mu fiye da wannan lokacin da muka sani ba tare da mun kai ko'ina ciki ba. Don haka da wannan, tunda malam yake ce mana fa hazihi awsafu alqabiha, waɗannan su ne siffofinsu masu muni. Shi yasa muka shiga mu ƙara jin waɗansu siffofi daga cikin siffofin munafukai ɗin, domin mu daɗa saninsu da wannan siffar, mu guje su, mu nemi taimakon Allah. Allah ya tsare mu daga siffofin munafukai. To sai mu tashi inda Allah yake cewa masaluhum. Na faddal.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Tayyib. Allah madaukakin sarki ya ce mathaluhum, wannan shine ƙarshen bayanin munafukai da Allah madaukakin sarki ya kawo cikin wannan sura ta Baqara, sai ya rufe da wannan misali. Ya ce mathaluhum ka mathalil ladhi istawqada nara, misalin munafukai kamar misalin wanda ya je ya kunna wuta ne. Bayan ya kunna wuta, falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim. Bayan da wuta ta haska mai ke gefe gefe, ya ga menene nan, menene can, menene can, da yana shirun shi bai san menene a wurin ba. Amma yanzu ga wuta an kunna ta haska mai wuri, yanzu ya ga yadda wurare suke, kuma yana gani sai wuta ta mutu. A da bai san menene ba, don haka bai ma jin tsoro. Ana kunnawa ya ga me da me, kuma sai wuta ta mutu. Don haka sai ya samu cikin tsoro kuma yanzu. A da yana jin wani natsuwa, bai da wani matsala, to amma yanzu da wuta ta zo ta haska ya ga menene a wurin, sai wuta kuma ta mutu. To falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim, bayan da ta haska mai ke gefen shi, sai Allah ya tafi da wannan hasken. Wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun, ya bassu cikin duhu ba sa iya gani. Suka zamo summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Wato ba ga su, ba su ji, ba su gani, ba su magana, kuma ba su iya dawowa. Sun zamo cikin wani hali yanzu din ba su iya komai. Ko kuma misali auka sayyibin minas sama'i, ka ce ga hazo nan girgije daga sama, fihi zulumatun wa ra'dun wa bar, ga duhu, ga hadari, ga tsawa a cikin shi. Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim, saboda ƙaran da yake yi ga duhun tsoro ya kama su, suna sa hannu a cikin kunnuwansu suna toshewa. Min as-sawa'iq hadar al-maut, saboda wannan ƙara da ake yi wato na tsawa, hadar al-maut, tsoron mutuwa ya kama su. Wannan bakin hadari ya taho haka, ga tsawa ga ruwa, sai su toshe kunne. Wallahu muhitun bil kafirin, wato Allah mai kewayewa ne ga kafirai, duk abin da suke ya sani, ba su fita daga ikon shi.
Yakadu albarqu yakhtafu absarahum, wannan tsawon saboda ƙara kaman ya tafi da ganin su ne gaba.